To fa, a nan kuma BBC da Al Jazeera sun zamo makaman da Amurka da Faransa kan yi amfani da su domin su rusa duk wani shugaban Afirka da ya taso domin ci gaban Afirkan. BBC ta wallafa a shafinta inda ta ce mutane da sojojin Ibrahim Traore suna kashe mutane basu ji ba basu gani ba, tare da haɗin gwiwar 'yan ta'adda. Haka zalika Al Jazeera ita ma ta wallafa irin wannan labarin, yayin da Faransa ita kuma ta wallafa labarin cewar a'a, masu ikirarin jihadi ne suke kashe mutane a Burkina Faso, ba sojoji ba. Faransan ta yi haka ne domin fatan da take da shi na dawowa cikin al'amuran Afirka da Afirkan ta cire ta daga ciki. Mutanen nan sun daɗe suna amfani da Al Jazeera da BBC wajen lalata sunan duk wani shugaban Afirka da ya taso domin ci gaban Afirkan, wanda yanzu suka fara akan Ibrahim Traore. Domin kuwa suna so 'yan ƙasashen su su yadda cewar ko da sun zo sun kashe wannan mutumin, ba su kashe mutumin kirki ba, mutumin banza suka kashe. Kuma dama haka suke wa mutanen su, ma'ana mutanen su ba sa sanin actual abin da yake faruwa a duniya. Da haka dan Allah mutane su farka, ai sharing din bidiyon nan domin mutane su san halin da ake ciki. Menene ra'ayinku dangane da wannan? To fa, ga waɗanda ba su sani ba, gidan jaridar BBC da gidan jaridar Al Jazeera sun kasance gidan jaridar da suka yi uwa suka yi makarbiya wajen lalata sunan Gaddafi, wanda duniya ta yadda cewa Gaddafi mutumin banza ne. Don haka aka yi amfani da soji na ƙasar Amurka aka kashe Gaddafi, wanda duniya bata ɗauka cewar an yi wa Afirka illa ba sai a daidai wannan lokacin. Wannan salon shi suka ɗauko suka fara yin amfani da shi akan Ibrahim Traore. Gaddafi ba wai an kashe shi domin yana yin waɗannan abubuwan da suka zarge shi da shi bane. A'a, an kashe shi ne saboda ya sanya harkar lafiya kyauta, ilimi kyauta, ya biya basukan da ake bin sa, ya cire kuɗin ruwa a cikin bashi, sannan ya raba raran man fetur ga 'yan ƙasarsa, ya samo wa da 'yan ƙasarsa rayuwa da makoma, kuma ya mai da ƙasarsa ƙasa wadda take dogara da kanta. Daga nan ne fa suka fuskanci sun yi failing, daga nan suka kashe Gaddafi. Jama'a, ku sharing ɗin wannan bidiyon domin mutane su farka. Menene ra'ayinku dangane da wannan?
Kawo ƙarshe na ai sai dai Ubangijin da ya yi ni, amma bayan shi ba wanda ya isa ya ga bayana. Ku je ku kawo ƙarshen Bello Turji mana, saboda shi yana da makami. Ba za ku iya zuwa ba. In an tura ku, ku je, sai dai ku je ku sami mai fara mai sanyi ku zauna ku sha, ku nemi gindin bishiya ku yi bacci ku dawo. A hanyar dawowa ku haɗu da talakawa, ku kashe su, ku ce kun kashe 'yan ta'adda, ku caccaje su, ku kwashe musu kuɗi, ku ciccire musu wayoyi a aljihunsu. Amma ni da ke ban da makami zaka ga bayana? Ai ganin bayana sai dai wanda ya halicce ni. Alƙawarin Allah ne, zalunci ba za ta taɓa samun nasara akan adalci ba. Kun ga irin tunanin da ake zuba musu a ƙwaƙwalwansu kenan. Wannan maganan da yake faɗa, kar ku ɗauka da wasa yake yi, da gaske ya samu dama zai iya kashe ni. To ina maka albishir, ko zan mutu ba zan mutu a hannun ƙasƙancacce kare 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 kaman ka ba. Allah Ubangiji ya kiyaye, na fi ƙarfin mutuwa a wajen ka wallahi.
Ba na mantawa sanda muka shigo gwamnati, akwai 'ya'yanmu jajirtattu. Duk da wancan lokaci ba mu ne muka ɗauke su muka ba su casual ba, gwamnatin da ta tafi ta ɗauke su, amma uba ya gaza biya ma 'ya'yansa bukata. Aka bar waɗannan 'ya'ya, tunda mu a wajen mu na kowa ne, aka bar su babu biyan haƙƙinsu har sai da muka zo. Dama ni tun da na ji lokacin da aka zaɓe ni gwamna, aka bani rahoto na irin wahalar da 'yan BESDA suke ciki, na ɗaga hannu sama na roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ce, "Allah ka kai mu ranar da za a rantsar da mu. Allah ka ba mu iko waɗannan yara da aka zalunta, Allah ka ba mu iko da mun shiga mu biya musu bukatunsu." Kuma cikin ikon Allah, a bara sai da muka ɗauki 5,000 cif cif muka mai da su ma'aikatan gwamnati na dindindin, permanent and pensionable. Sai da muka biya wa 'yan BESDA dukkan haƙƙinsu da ba a biya ba. A yanzu tun kafin Shugaban ƙungiyar malamai na jiha ya yi magana. Dama na rubuta a speech ɗina, bayani na, abin da zan wa 'yan BESDA wanda su kuma suke zaune ba su samu ba. Allah cikin ikonsa mun umarci hukumar SUBEB, wacce take ƙarƙashin ma'aikatar ilimi, da su zauna su karɓi takardunku, su tantance, kuma su ƙara ɗaukan ku aiki, ba na biyan casual ba, na permanent.